Saƙon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ga malaman addinin Musulunci da cibiyoyin sadarwa akan su riƙa tsoma baki akan matsalolin tsaro. Ba kada su tsoma baki ba, su riƙa taka rawar gani suna taimakawa gwamnati wajen daƙile matsalar tsaro ta hanyar tsokaci akan abin da ya shafi banditry, kidnapping da abin da ya shafi extremism, tsatsauran ra'ayin addini, wato yin amfani da addini wajen tashin hankali a cikin al'umma. Waɗannan saƙonni sun zo ne a jihar Kano yayin da wato George Akume ya wakilci mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wajen taron maulidi da aka yi na 'yan ɗariƙar Tijjaniya domin tuna da Shehu Tijjani. A wajen ne yake bayani a madadin shugaban ƙasa, sakamakon shugaban ƙasa bai samu damar halarta ba. Sai faɗi maganganu masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun yi tsokaci a kai, shine kiran malamai da cibiyoyin sadarwa akan su riƙa yin magana akan matsalar tsaro, inda matsalolin tsaron ya raba su kamar haka: ɓangaren 'yan fashin daji waɗanda suke ayyukan garkuwa, ko ka ce ɓangaren garkuwa da mutane da fashi da makami. Sai kuma ɓangare na biyu, ɓangaren 'yan ta'addar Boko Haram. Duk da bai ambaci sunan ɓangare ɗaya ba, amma in aka ce banditry, galibi an fi alakanta da Fulanin jeji. Kidnapping ya shafi Fulanin jeji da wasu ɗaiɗaikun mutane da ke garkuwa da mutane a cikin gari, misali kamar waɗanda suke sace yara su ce sai an ba su kuɗin fansa, su ɓoye su a wasu gidaje. Sai ɓangaren tsatsauran ra'ayi, galibi wanda tsatsauran ra'ayin da yake da addabar mu a yankin shine Boko Haram. Ba shakka saƙon da ya ba da saƙo ne mai muhimmanci, kuma akwai abubuwan dubawa a cikin saƙon, musamman idan muka duba shin matsalolin tsaro da ke addaban Najeriya da ta haɗa da banditry, kidnapping da su wannan tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci din kamar da suke kira, dan mu mai da a cikin addinin Musulunci akwai tsatsauran ra'ayi ba, sai dai a ce masu wuce gona da iri a cikin addinin Musulunci, domin shi addinin Musulunci gaba ɗaya sauƙi ne. Maza Allah na ce bu'ithu bil hanifiyati samha, an aiko ni da addini mai sauƙi. Duk wanda kaga ya ɗauki tsanani, shi ya ɗauka, ba addini ne ya zo da tsananin ba. Da haka akwai gyara a riƙa cewa tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci, sai dai a ce tsatsauran kuskuren, ko kuma a ce masu wuce gona da iri a addinin Musulunci, ko kuma tsatsauran ra'ayi ba bisa ka'idar addinin Musulunci ba. Abin da ya kamata a faɗa kenan. Da wannan ne nake so za mu yi nazari akan wannan batu a yanzu insha Allahu ta'ala. Jaridar Punch ta wallafa cewa George Akume ya halarci taron Maulidin Shehu Tijjani a jihar Kano. Yayin da yake jawabi, ya yi kira ga religious and spiritual leaders, wato malaman addini ko malaman ruhi, da su ainihin mayar da hankali wajen yin magana akai-akai akan abin da ya shafi matsalolin tsaro, abin da ya shafi fashi da makami, garkuwa da mutane da tsatsauran ra'ayin addini ko amfani da tsatsauran ra'ayin addini domin ta da hankali a cikin al'umma. A cewar sa, babu wani abu da zai zama da'a ga Allah ko zai zama hidima ga Ubangiji subhanahu wataala kuma ya zamanto ana zaluntar wani, ana kashe wanda bai ji bai gani ba, ana lalata kadararsa da dukiyarsa. Kamar da ya kira ga ainihin wato su malaman addinin da cibiyoyin sadarwa akan su wayar da kan matasa akan dagewa wajen neman ilimi da tarbiyya. Wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci, kasancewar malaman addinin Musulunci suke da mambari, su kuma cibiyoyin sadarwa suke da kafafen sadarwa. Duka za su taka rawar gani, za su taimaki gwamnati wajen samar da tsaro ta hanyar wayar da kan mutane akan illar waɗannan miyagun laifuka da suke bayarwa ga tashin tashina, zub da jini, ƙone-ƙone da rashin da'a ga hukuma. Kamar da ya kira ga su kansu 'yan siyasa, jagororin siyasa, da su sauke nauyin amana da Allah ya dora musu, su zama masu adalci da sauke nauyi da aka dora musu. Haka zalika ya kira ga matasa, kada zaluncin da ake musu ko hujjar cewa an zalunce su da ƙorafe-ƙorafen su su sa su riƙe haka a matsayin hujjar da za ta kwabatar da su riƙa yin wasu miyagun ayyuka da sunan wato an zalunce su, kamar da Fulanin jeji suke yi, su ɗau makami su afka kan mutane, su kan mai uwa da wabi, su ce zalunta su akai. To yan masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, waɗannan saƙonni ba shakka sun shafi lamarin tsaro da zamantakewa gaba ɗaya, kuma suna buƙatar a yi ƙarin bayani akai. Da farko, wannan saƙon muna maraba da shi, ko da ku a ce akwai duba a ciki wanda za mu yi a cikin wannan zama insha Allahu ta'ala. Ta inda muke maraba da saƙon, gwamnati tana so ta yi amfani da malaman addini, ta yi amfani da cibiyoyin sadarwa, ta yi amfani da 'yan ƙasa su kansu wajen magance matsalar tsaro. Kamar gwamnati tana so ta nuna ba wai ƙoƙarin soji kaɗai wanda gwamnati za ta yi da ƙoƙarin ɗan sanda da gwamnati za ta yi ta hanyar siyan makamai da yaƙi da 'yan bindiga su shi ne kaɗai zai daƙile matsala ba. A'a, akwai psychological warfare, wato salon dabarar yaƙi na tunani. Gwamnati za ta yi amfani da wannan dama wajen zaburar da mutane, domin me? Idan waɗannan 'yan ta'adda, misali 'yan Boko Haram, sun yi amfani da fikirar tsatsauran ra'ayi wanda ya wuce gona da iri na addini, sun janyo ayoyi ba bisa ka'ida ba, sun cusa wa mutane ra'ayin su ɗauki makami su afka akan dukiyoyin mutane da sunan addini, su ƙona dukiya, su halaka rayuka, su kama mutane su garkuwa da su, suna aikata abin da ya ci karo da addinin Musulunci. To fa wannan ba role ne na soja kawai ba. Idan ana so a magance matsalar, na ɗauki makami ya je na yaƙi da su.
Rawar gani ta musamman wacce malaman addinin Musulunci za su iya takawa wajen daƙile matsalar daga ƙasanta. Idan soja zai jira sai ɗan ta'adda ya ta'addanci ya bayyana kansa zai ɗauki makami su kara ta yadda zai kashe shi ko ya kama shi, to shi kuma malamin addini zai iya magance matsalar kafin ɗan ta'addan ya ɗauki makami. Wannan shine abin da yake nufi, domin malaman addinin Musulunci su suke da damar da za su sauya tunanin mutane daga fikirar da 'yan ta'addar Boko Haram suka dasa musu. In sun jawo aya sun fasara ba daidai ba, su malaman addini su janyo aya su fasara daidai. In sun alakanta addini da zub da jini suna masu kuɓutar da miyagun ayyukansu, malaman addini su zo su yi huɗubobi, su yi lakcoci, su yi karatuttuka, su nuna addinin Musulunci ba ta'addanci ba ne, addinin zaman lafiya ne. Ta zai wa mutane bayanin hakikanin jihadin da manzon Allah ya kwata-kwata bai ɗau layin wannan ba, wanda wannan shine abin da ya kamata. Haka zalika malaman addini da su kafin sadarwa za su shirya shirye-shirye, podcast podcast da shirye-shirye na musamman da saƙonni waɗanda ake aika saƙonnin manhajar WhatsApp ko Twitter da sauransu wajen nuna wa wato ainihin al'umma hatsarin fashi da makami da hatsarin banditry. Wato wannan yana da matuƙar muhimmanci. A ƙarƙashin wannan, ba shakka akwai abubuwan da dama suna faruwa, ko da ke wancan shi ma yaƙi da 'yan ta'addar Boko Haram ta hanyar nuna musu illar su, wannan abu ne da ake dare da rana. Malamai sukan yi muƙabaloli da su, misali muƙabalar Pantami da su, muƙabalar Dr. Idris. Amma yanzu kamar wa'azi akan 'yan ta'addar BH yayi rauni, amma akan banditry ana yawan yi. Misali, wayar da kan Fulani akan hatsarin abin da suke aikatawa zai baya ga haddasa rikicin kabilanci. Ko ɗazu a ITV mun kawo muku shiri akan wannan, wayar da kan su kansu Hausawa cewa wannan abin da bara gurbin Fulani suke ba dukan Fulani ba ne suke yi, kuma wasu makiya ne suke ganimanta saɓanin, wato jahilcin waɗancan da saɓanin da ya shiga tsakaninsu da wasu mutane 'yan tsirari ko dai wasu cikin jami'an tsaro ko wasu 'yan sa kai ko wasu mutane da suke ganin sun zalunce su. To an ganimanci wannan wajen an gizo su mai kan uwa da wabi su haddasa fitina. Kada Hausawa su tunzura su ɗau makami su afka, wannan zai haddasa rikicin kabilanci. Masu yin banditry su ma a nuna musu wannan abu da suke ga mugun sakamakon da zai baya a duniya, ga mugun sakamakon da zai baya a lahira, tare da ba da shawarwari ga gwamnati masu kyau wajen ganin ya za a magance ita wannan matsala ta banditry. Haka zalika garkuwa da mutane da sauran batutuwa. Da haka wannan ba shakka shawara ce mai kyau. Kiran matasa da su nemi ilimi, matasa su zama masu tarbiyya, wannan duk aiki ne na malamai suna yi. Kuma wannan yana nuna cewa wato ba ɗaukar makami, ziga matasa su ɗauki makami da sunan addini ne zai kawo gyara ba. Wannan ba zai kawo gyara ba. Abin da zai kawo gyara, ba su ilimi da ba su tarbiyya. Domin wanda ka ce ɗau makami ba shi da ilimi ko ba shi da tarbiyya, to zai ta'addanci ne akan zuciyar, akan dukiyar mutane. Amma in yana da ilimi ne yana da tarbiyya, kai kanka baka jiran ka ce da shi kai ya ɗauke makamin. Hankali, ilimin da tarbiyya shi zai hana shi ɗaukar makami. Amma idan baka bashi ilimi ka bashi tarbiyya ba, duk yanda ka kai da ce masa kar ya ɗauki makami, zai iya ɗauka don biyan buƙatarsa, domin ya riga ya zama dabba. Haka wannan sako ne mai kyau da ba za a yi suka akan shi ba. Haka zalika abin sha'awa, duk da kasancewar jami'in gwamnati ne ya zo a matsayin wakilin shugaban ƙasa, bai tsaya magana akan talakawa ko malamai kaɗai ba, sai haɗu da su kansu 'yan siyasa cewa su ji tsoron Allah, su sauke nauyin amana. Saboda me? Rashin sauke nauyin amana su yana bayuwa ga irin waɗannan ayyuka na ta'addanci. Ƙungiyoyin tsatsauran ra'ayi wanda ya wuce gona da iri na addini za su fusge su, 'yan barayi, 'yan fashin daji za su fusge su, wani zai je garkuwa da wani ya karɓi kuɗin fansa. Wannan duk sakamakon rashin adalcin shugabanni. Da aka yi kira gare su da sauke nauyin amana, a sauke responsibility da aka ɗora musu. Sai kuma janibin su matasa, kada tunanin cewa an zalunce ka sa ka ce za ka yi ta'addanci akan wani, kamar da su Fulanin jeji suke, ko a talakawa, saboda mutum yana tunanin cewa gwamnati azzalima ce ko 'yan siyasa sun zalunce mu ba sauke nauyi ba, kawai sai mutum ya je lalata kadarar gwamnati, ko kuma mutum ya fara aikata ta'addanci akan wani ya ce shi ma bari ya zama mai laifi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani waɗannan duka saƙonni ne masu muhimmanci waɗanda idan kuka dube su da idon basira, in aka ɗauke su aka yi amfani da su, za a amfana. Sai dai abin da muke da nazari akai shine, shin gwamnati da ta ba da wannan shawara ga malaman addinin Musulunci, ita kuma shi wakilin gwamnati da ya zo yi wannan magana, wace shawara yake ba gwamnati akan kanta akan ayyaki da 'yan ta'adda da gaske? Saboda kullum muna magana cewa waɗannan 'yan ta'addar da suke addabar al'umma suna nan, ana waya da su, suna amfani da network ɗin Najeriya. Idan har gwamnati tana ganin cewa saƙon da za ta iya bayarwa shine 'yan ƙasa su gyaru, malaman addini su ba da shawara, su taimaka wajen wayar da kan mutane, to me zai hana gwamnati ita kuma ta yi nata aikin yanda ya kamata wajen kakkaɓe waɗannan 'yan bindigan ba tare da an tsaya jinkiri ba? Matuƙar suna amfani da network ɗin Najeriya, ba za a taɓa uzuri ga gwamnati ba a ce za a yi waya da ɗan bindiga kuma a ce ba a san inda yake ba. Ɗan bindiga lokacin da ya saci wani ba a san inda yake ba, amma bayan ya kashe wani an san yadda za a je a karɓi gawar. Kaga wani abin mamaki ne. Ko in aka zo sulhu da su an san inda suke, amma kuma lokacin da ba a zo sulhu da su ba ake so a yaƙe su, ba a gano ina suke ba, ko kuma an gano inda suke ba zai yi aje inda suke ba. Da haka muna ba gwamnati ita kanta shawara akan A yaƙi banditry da fashi da makami da Boko Haram da gasken gaske. Ba mu ce ba a yi ba, amma a ƙara ƙaimi. Sannan me zai hana gwamnati, kamar da take ganin cewa wasu malaman addini sun yi amfani da ruɗu sun lalata tunanin mutane, sun faɗa ta'addanci, yayin da wasu talakawa aka yaudare su da kabilanci, wasu da an zalunce suka faɗa ta'addanci, me zai hana gwamnati ta daƙile matsalolin ta hanyar zartar da hukunci akan waɗanda aka kama suna banditry ko Boko Haram ɗin, ko waɗanda aka kama da laifin ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda? Haka zalika zartar da hukunci ga waɗanda ake zargi suna ɗaukar nauyin ta'addancin. Mutum nawa kama, mutum nawa kashe, bayan cewa da ake an bankaɗo masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya? Da haka in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara mana Najeriya, ya kawo da ƙarshen matsalolin tsaro. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.